Ka zo ka jefa wani bom ka ce ka zo ka kare ma Kirista faɗa, baka san komi ba. Ya kake son ka gani? Za ka jaje suna son su jawo faɗa, masifa tsakanin Kirista da Musulmi kuma a arewa. A arewa ne aka rena a yi. A arewa ne aka kawo mana Boko Haram, a arewa ne aka kawo mana bambancin Fulani da Hausa, a arewa ne aka kawo mana Musulun Musulun, a raba mana Kirista da Musulmi. Yanzu kuma an je waje ana mana ƙarerake, ana son a kawo mana wannan masifa daga waje, a jefo mana bom daga America don a haddasa faɗa tsakanin Musulmai da Kirista. To wallahi tallahi mu yi hattara. Mu Musulmai da Kirista na arewacin Najeriya ba mu da matsala tsakaninmu, kuma ba za mu yadda ba wani ya zo daga waje, ba President Trump ba, kowane ne ya zo ya raba mu, wai ya ce ya kawo ya zo ya yi attacking don ya raba kan jama'a.
Shi Donald Trump ya yi fice, ko in ce ya yi ƙaurin suna wurin cika ikirari idan ya yi magana haka, kamar yadda aka gani a lokacin Iran. Irin wannan magana ya yi cewa ba da jimawa ba zai iya kai hari, kuma kafin ka ce kwabo haka cikin kwanaki kawai ya kaddamar da hari. Me gwamnatin Najeriya za ta yi a gaggauce, a marmaza, ta tabbatar da cewa ta shawo kansa cewa bai yi katsalandan ya kawo ma Najeriya farmaki ɗin nan ba?
Mu ban ji wannan minista ɗinmu na external affairs sun kira ambassador na ƙasar ba. Sai aka ruga, wai wasu sun ruga America suna zaune suna magana suna da suna da suna da. Ni ban ga yanzu abin da gwamnati take ba ta shawo kan Donald Trump. Duk wanda ke son ya raba mu yana ƙaryace-ƙaryace, ko ya shiga wannan coci ya kashe wannan, ko ya shiga wannan masallaci ya kashe wannan, wallahi tallahi babu addini tsakanin na Musulunci da na Krista da ya ka kashe mutum ɗaya. Saboda haka abin da nake cewa, Malam Zaharuddin, abin da nake gaya ma al'umma su yi haƙuri. Manya-manyan sarakunan mu da malaman mu da dattijan mu duk sun shigo cikin wannan abun, kuma hankalinsu tashi, kuma suna gaya ma gwamnati abubuwan da ya kamata a yi.
Ikirarin da shugaban Amurka Donald Trump ya cewa ana ci gaba da kuntatawa Kiristoci a Najeriya da ma barazanar da ya ta baya-bayan nan ta yiwuwar ɗaukar matakin soji kan Najeriya ɗin na ci gaba da tayar da ƙura a Najeriya ɗin da sauran sassa na duniya. Domin yin fashin baki kan wannan batu, mun samu bakuncin Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin mambobi na ƙungiyar dattawan Arewa ta Northern Elders Forum. Farfesa, barka da wannan lokaci.
Malam Zaharuddin, barka da yau.
Kamar ya ka kalli wannan barazana?
Wannan da tashin hankali. Duk wanda ya san yadda wannan shugaban ƙasa Donald Trump yake abubuwa tun sadda ya hau mulki, bai kamata ya ɗauki wannan barazana ce, kuma barazana ba ƙaramar barazana ba, a ce za a kawo ma ƙasa hari. Ba libala, babu dalilin da zai ce zai kawo ma ƙasa hari. Meye dalilin shi? Wai ana ƙuntata ma Kiristoci a Najeriya, ana ma Kiristoci kisan gilla, kisan ƙare dangi, wanda kowa ya sani ƙarya ne, daga 'yan uwanmu Kiristocin na Najeriya har embassy da suke da shi a nan America, a nan na America, a nan Najeriya, har mu Musulman da ake ta ƙarerake kanmu, kowa ya san ƙarya ne. Abun da ban mamaki da ɗaurin kai cewa shugaban ƙasa, babbar ƙasa kamar America, zai yi wannan furuci, ba ma furuci ba, har ya riga ya ɗaura ɗamarar yaƙi ya ce zai kawo ma Najeriya farmaki, wai dan ana ƙuntata ma Kiristoci. Wato mutum sai ya ta mamaki ya ce su ma kamar babu gwamnatin da za su gaya mashi gaskiya, kamar babu embassy a nan da za su gaya mashi gaskiya, kuma kaman babu gwamnatin mu da za ta je ta ƙaryata wannan abin ta ga manya-manya a can America. Abu ne wanda bai kamata a ɗauke shi da wasa ba. Shi yasa muka fito muna magana, Malam Zaharuddin, abin da tashin hankali.
To amma Farfesa, a ganinka kamar menene dalilin da yasa Najeriya take samun irin wannan suna da fahimta wanda ake kira kamar a iya cewa negative publicity, a ce a ƙasashen ƙetare ana wa Najeriya kallo wasu masu addini haka ta hana su sakata haka? Me kake ganin ya sanya ake Najeriya ke samun wannan mutunci?
Kuma kowa ya san ba gaskiya ba ne. Akwai sadda na wakilci mai alfarma shekara wurin 3 da ya wuce.
A watan June a shekara ta 2022 a babban birnin Washington DC na America. Wato babban taro ne na wai mutane da suka zo daga duk duniya a duba yadda mutane ke addinin su a ƙasashe. Ni dai na je na wakilci mai alfarma Sarkin Musulmi tare da babban shugaban kan da wasu 'yan cocika, manya-manyan cocika daga nan. Wato da na je, Malam Zaharuddin, abin da ban mamaki, kuma da na dawo na yi rubutu. Wato ƙarerakin da ake ma Najeriya, musulman Najeriya duka a duniya, mu muna nan zaune ba mu san abin da ake ba. Sai in shiga wannan hall ɗin, wuri a cike, wani ya fito yana kamar zai yi kuka cewa wai musulmai, Kanurai da Fulani suna nan suna ta kashe Kiristoci, ana nan ana ƙona masu cocicika duka. Akwai wani ɗaki da na shiga, wai wani ya fito yana cewa wai shi daga Kaduna yake, babban abin nan ne cewa gwamnan Kaduna ya yi wasu dokoki na hana cococi su yi ayyukansu. In je nan, in je nan, in je nan, in ta karyata karyata. Abin da ban mamaki, sai ka ce mu musulmai muna ina, ba mu faɗin labarinmu. Gwamnatin Najeriya ina take, ba ta kare ƙasar mu? Da na dawo na yi rubutu a Daily Trust, kuma na buga, kuma na sami alfarma na gaya mashi don kowa ya gani cewa ni ga abin da na gani. Ba abin da ake kawai sai ƙarerraki, ana baza ƙarerraki a duniya cewa ana nan ana ta yi ma Kiristoci a Najeriya, balle arewa, ana masu kisan ƙare dangi, kuma ƙarya ne. Kuma mu daga malamanmu har manya-manyan ƙungiyoyinmu na musulunci, babu inda muke tashi mu je duniya, mu shiga duniya mu karyata wayannan abubuwan. Kuma gwamnatocinmu duk an bari haka. To ƙaryarrakin da ake ta faɗi kenan cewa a nan Najeriya, balle arewacin Najeriya, ana ta kashe Kiristoci, ana masu kisan gilla. Genocide suka ce. Genocide ba magana ba ce ta abin nan, cewa genocide cewa kisan ƙare dangi. Duk inda Kirista yake a duniya, babu inda Kirista yake cikin hatsari da ya wuce Najeriya. Haka aka yi ta cewa. Aka haɗa mu da ƙasashe kamar Pakistan da Afghanistan da China inda ake ƙuntata wa musulmai. Tun lokacin na zo na faɗi, na yi magana, na yi mai alfarma magana da manyan mutane, aka yi taima manya-manyan Kiristoci na da cocinsu a balle na arewa magana. Amma wannan ƙaryar ba a bayyanta ba. Aka ci gaba da yi.
Amma Farfesa, kamar an ɗauki watanni ko a ce ma tun da shugaba Tinubu ya zo har kawo yanzu bai kai ga ya naɗa jakadu ba, ambassadors a ƙasashen duniya. Rashin wannan jakadu ɗin a iya cewa yana da alaƙa da yadda wannan suna, duk da ana ci gaba da musanta, na Najeriya ke ci gaba da tafiya, tunda babu watakila jakadu da za su iya aiki wurin gaya wasu gwamnatocin nan zahirin abin da ke faruwa?
Gaskiya ne, yau ƙasar nan Najeriya shekarar ta 65 ba ta taɓa ba, ba a taɓa lokacin da ko lokacin da muna yaƙi ba a taɓa lokaci ba da Najeriya ba ta da jekadu a ƙasashen wajen duniya. Amma yau shekara 2.5 ta wannan gwamnatin duka duka ba mu da jekada ko ɗaya a ƙasashen waje. To amfanin jakadoninmu a waje shine su gaya ma Najeriya, su gaya ma al'umma, su gaya ma gwamnati da al'umma ƙasar da suke batun Najeriya. In akwai matsaloli irin wannan, su za su je su kare Najeriya, su za su je wurin shugaban ƙasa, su za su je wurin sanatocinsu su gaggaya masu yadda Najeriya take. To yau Najeriya fiye da shekara 2 ba mu da wanda ke kare ma Najeriya faɗa ko su gaya ma duniya yadda Najeriya take. Kuma
Amma na san kawai dai abin da wani zai ce, Farfesa, shine kamar akwai ofisoshin jakadanci a waɗannan ƙasashen, akwai jami'an diflomasiya, wani zai ce su ma ai akwai su waɗannan, misali ba za su iya zama waɗanda za su iya magana da irin su Donald Trump ɗin ba, su gaya musu zahirin abin da ke faruwa.
Wane su? Aikin ambasada wasa ne? In ba aka baka ambasada, kai ne kamar shugaban Najeriya a wuri, shugaban ƙasan kake miƙa ma takardu.
Shugaban ƙasan kake miƙa ma takardunka, in yana da wata matsala da ƙasar, kai za a kira, kai ne kamar shugaban ƙasa a wurin. Amma yau shekara 2 wa'anda manya-manyan da ke wannan embassies din ba su da wannan takardun da za su wakilci Najeriya. Saboda haka babban kuskure ne ba ƙarami ba. Kuma mutum zai yi zato cewa wannan hayaniyar ta faru, gwamnatin Najeriya za ta naɗa jekada na gaggawa a aika shi Amerika da tawaga mai ƙarfi ta je Amerika ta musunta duk wayannan abubuwan, amma mun zauna kawai kara zube sai aiki.
Amma Farfesa, baka ga wato sanarwar fadar shugaban ƙasa ba da take cewa shi shugaba Tinubu zai gana da Donald Trump akan dai wannan barazana da ya yi, wannan bai wadatar ba?
Shi ya ce zai gana da shi bayan Donald Trump ya riga ya zarce hukunci. Kuma zarce hukuncin nan da ya ba shi kaɗai ya ba, muna kallo kiri-kiri, gwamnatin Najeriya na kallo kiri-kiri. Wannan Senator Ted Cruz da sauran sanatocin nan suka ta ɗauka abun, suka ɗauki abun suka kai Senate, suka ce a yi ma Najeriya wannan, a yi ma Najeriya wannan tambarin CPC cewa suna gallaza ma Kiristoci a ƙasar nan. Muna kallo ba abin da muka yi. Kuma suka ɗauki wannan da wa'annan da sanadinsu suka rattaba masu yadda, suka ɗauka suka kai wurin Trump. Trump ya yarda. Saboda haka Trump, duk abin da Trump ya yi yanzu, Trump ba zai je yaƙi ba sai ya samu tambarin yadda daga Senate. So Senate ɗin shi sun bashi approval cewa eh, gashi gashi gashi, yanzu zai duk abin da ya ga dama, cewa eh, Senate sun ce eh, sun tabbatar cewa Najeriya ana gallaza ma Kiristoci, ana masu kisan ƙare dangi. Sai ka ce ba mu da gwamnati. Shekaru duk wa'annan ba su gani, duk watannin nan da mutanen suke nema suke kulla mana wannan abu. Duk an yi shiru an ƙyale.
Wato idan na fahimci ka kenan Farfesa, ita gwamnatin shugaba Tinubu ba ta yi abin da ya kamata ba wurin kore wannan labari ikirari na cewa an fi kashe Kiristoci a Najeriya misali kenan.
Ko kaɗan, ko kaɗan. Baka da ambasadoci kuma kana ganin suna ta abubuwa, sai da abu ya ɓaci sannan a ce za a je a zauna. Me za ka je ka zauna ka gaya mashi? Me za ka je ka zauna ka gaya mashi? Kuma sun ɗaura ɗamarar yaƙi, ministan shi na yaƙi ya fito ya ce sun ɗaura ɗamarar yaƙi, suna ganin yadda za su kawo ma Najeriya farmaki. Ba ƙaramin magana ba ce wannan, ba ƙaramin magana ba ce. Ƙasar da ba taimako wani abu ba, ku ce za ku kawo mata yaƙi. Mun ga abin da yake ma Venezuela ai, yana jefa musu bamabamai, yana jefa mu jiragen su. Saboda haka ba abu ba ne da za mu ɗauka da wasa, kuma wannan gwamnatin ba ta yi abin da ya kamata ba.
To Farfesa, kana magana cewa ba abu ne da za a ɗauka da wasa ba, menene babbar illar idan har shi shugaban Amurka Donald Trump ya cika burinsa ɗin da yake cewa zai kawo harin nan har ya kawo farmakin nan, me kake ganin zai zama babbar illar kawo farmaki inda har ya kawo?
Wato babban illar kuma ban ga cewa wannan gwamnati tana gane illar ba. Shi yasa wallahi muke fitowa muna magana. Yanzu Donald Trump ya ce zai turo mana jirgi, ba ma jirgi ba, drone zai fito ya ce an zo an kawo ma Najeriya farmaki. Kuma Najeriyan arewa za a kawo farmaki. Ya kake so 'yan arewa, musulman arewa su ga wannan abun? Sai su ce Kiristoci sun ɗauki ƙarya, sun je sun gaya ma Donald Trump cewa ana masu kisan ƙare dangi, kuma shi ma ya zo zai kare masu faɗa, ya zo ya kawo ma Najeriya, ya kawo musulmai farmaki. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne muke shiga, wallahi tallahi. Kuma na yi rubutu na
Amma Farfesa, kafin kai nisa, shi bai ce zai kai wa musulmi ba, cewa zai kai wa Najeriya hari ya hukunta waɗanda suke kuntata wa Kiristoci.
Suwaye suka ce suke kuntatawa? Suwaye suka je suka kai ƙarya? Ba cewa aka yi musulmai na masu na kiristoci kisan gilla ba? Ai ba wace ake Kirista na kashe Kirista ba. Wato hatsarin abun shi yasa muke fitowa muna magana. Kuma jama'an mu na musulmai a arewa an fito da tije, an fito a masallaci, an yi huɗuba, an ce kowa ya kwanta da hankalin shi. Don arewa musulmanmu da kiristocinmu ba mu da matsala da juna. Muna zaune zaman lafiya. Duk masu kashe-kashen nan, daga 'yan bindigan nan har 'yan Boko Haram, kowa suke kashewa, musulmi da Kirista. Saboda haka Babu wani musulmi, ba za ka taɓa ji wani sarki ko wani musulmi ko wani dattijo ko wani malami a mimbari yana fitowa yana cewa Krista sun yi kaza, Krista sun yi kaza. Don mun san cewa duka muna cikin wannan hatsari tare, kuma duka ana kashe mu, kuma muna zaman lafiya da Kiristocinmu a Najeriya. Yanzu ka zo ka jefa wani bom, ka ce ka zo ka kare ma Krista faɗa, baka san komi ba. Ya kake son ka gani? Za ka ja suna son su jawo faɗa, masifa tsakanin Krista da Musulmi. Kuma a arewa ne aka rena ai. A arewa ne aka kawo mana Boko Haram, a arewa ne aka kawo mana bambancin Fulani da Hausa, a arewa ne aka kawo mana Musulun Musulun, a raba mana Krista da Musulmi. Yanzu kuma an je waje ana mana ƙarerake, ana son a kawo mana wannan masifa daga waje, a jefo mana bom daga America don a haddasa faɗa tsakanin Musulmai da Kirista. To wallahi tallahi mu yi hattara. Kuma shi yasa wato Malam Zaharaddin, ba bacci muke ba, shi yasa muka fito muna magana. Kuma Allah mu bai bacci. Muna tuntuɓan magabatanmu, manya-manyan dattijanmu da malamanmu da sarakunanmu. Dama a arewa na sha faɗi mutanen nan uku: sarakunanmu, malamanmu da dattijanmu. Su ne muke dubawa in irin matsaloli irin wa'annan sun faru. Muna tuntuɓar su. Shiru ba namu ba ne. Ya kamata a fito a yi ma al'umma magana, a waye masu kai, a gaya masu cewa mu Musulmai da Krista na arewacin Najeriya ba mu da matsala tsakaninmu, kuma ba za mu yadda ba wani ya zo daga waje, ba President Trump ba, kowane ne ya zo ya raba mu, wai ya ce ya kawo, ya zo ya yi attacking don ya raba kan jama'a. Shi yasa dattijai, malamai da sarakuna, shiru ba namu ba ne. A fito mambari, a fito fada, a fito duk inda ake, a yi magana, a faɗakar da kan jama'a, a kwantar da hankalin jama'a cewa mu ba mu da matsala tsakaninmu da Kiristoci da Musulmai a arewacin Najeriya. Wannan katsalandan da Trump ya zo yake cewa zai kawo hari a Najeriya ba abin da zai haifar mana ɗa mai ido ba ne. Kuma iyayenmu sarakuna da malamai a ɗaga murya a je wurin shugaban ƙasa cewa wannan abun ba za mu yadda a yi wannan abun ba, kuma ga hatsarin shi. Kuma ga hatsarin shi.
To, Farfesa, shi Donald Trump ya yi fice, ko in ce ya yi ƙaurin suna wurin cika ikirari idan ya yi magana haka, kamar yadda aka gani a lokacin Iran. Irin wannan magana ya yi cewa ba da jimawa ba zai iya kai hari, kuma kafin ka ce kwabo haka cikin kwanaki kawai ya kaddamar da hari. Me gwamnatin Najeriya za ta yi a gaggauci, a marmaza, ta tabbatar da cewa ta shawo kansa cewa bai yi katsalandan ya kawo ma Najeriya farmaki ɗin nan ba?
Wai ni abun ban mamaki da abun nan, ai suna da embassy a nan Abuja. Kuma suna da mutane wanda suke binciken asiri, wanda sun san komai kuma sun san gaskiya, kuma suna aika masu rahoto kullum. Kuma irin wayannan abun ya faru zaka ji ministry ɗin ma'aikatar waje, Ministry of External Affairs, zaka ji sun kira ambassador ɗin ƙasar. Mu ban ji wannan minista ɗinmu na External Affairs sun kira ambassador na ƙasar ba. Sai aka ruga, wai wasu sun ruga America suna zaune suna magana, suna suna suna. Ni ban ga yanzu abin da gwamnati take ba ta shawo kan Donald Trump. Abin da gwamnati ya kamata ta yi, ta naɗa ambassador na gaggawa a shiga America, a shiga a ga manya-manyan America, sanatoci da manya-manyan members of Congress ɗinsu da manya-manyan da ke gwamnati da lobbyists, a yi masu magana da gaggawa cewa Donald Trump abin da zai yi wannan yana a ba shi shawara ta garewa. Wannan kuma ga masifar da za ta jawo ma a Najeriya. Ba ma America kawai za a shiga ba, dole a shiga Ingila, a shiga sauran ƙasashe na Turai, cewa ga abin da ake so, abin da in Donald Trump ya kawo hari a Najeriya, balle ya kashe musulmi ko kaɗai, masifar da za ta kawo mana ba kaɗan ba, kuma masifar da za ta jawo duniya ba kaɗan ba. Kaga yanzu abin da ke faruwa a Sudan, kaga abin da ya faru a Yemen, kaga abin da ya faru Libya. Haka muke son ƙasar mu ta koma kamar yadda take a Sudan yanzu? Dan dai wasu sun kawo mana katsalandan, sun zo suna jefe-jefen bom.
To, Farfesa, an san ka yi fice, ko in ce ka yi ƙaurin suna wurin caccakar gwamnatin shugaba Tinubu akan abubuwa daban-daban. Kuma ka zauna a Amurka, kana ma da wato shaidar zama ɗan wannan ƙasa ta Amurka, ka san ƙasashen duniya daban-daban. Idan da yanzu gwamnatin Najeriya ta Tinubu za ta ce to a ajiye siyasa, a ajiye duk sukar da kake mana, yanzu ka zo kai wa ƙasa aiki, za ka karɓi wato tayi misali ka shiga waɗannan ƙasashen a sanya ka cikin mutanen da za su je su faɗakar da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya?
Ai kaga ba ma sai gwamnati ta kira mu ba, abubuwan da muke bata ma sani ba. Muna tuntuɓar manya-manya dattijai, muna mitin da su, muna tuntuɓar malamai, muna tuntuɓar manya-manyan sarakuna. Muna ce fa ya kamata, bai kamata a yi shiru ba, ya kamata a gan mu tare muna magana, kuma ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, mu ji shawarwarin iyayenmu sarakuna da malamai da dattijanmu. Don wato Malam Zaharuddin, wato yanzu abun lokaci ne wanda ya kamata ba a yi shiru ba, a zauna kawai ana jira. Dole a fito al'umma su ga cewa eh, kowa ya damu kuma kowa yana magana, kuma ana ba al'umma haƙuri, ana cewa kada su bari jita-jita ta kawo wani husuma tsakaninmu. Saboda haka ni na daidai ina wannan aikin tun sanda wannan abu ya faru, muke maganganu tsakaninmu, muna tuntuɓan dattijai da manya-manyan malamai da sarakuna, mu ga yadda za a yi ma wanda ya kamata a yi ma magana, kuma da mutanen waje. Saboda haka wannan aiki ai ƙasa muke ma aiki, ba wani gwamnati muke ma aiki ba. Kuma wannan ƙasar tamu ce, al'umma namu ne. Abinda nake gaya ma jama'a cewa jama'a kar su yi zaton kowa ya yi shiru ya ƙyale. Wallahi manya-manyan sarakuna da malamai da dattijai duk hankalinsu ya tashi, kuma suna aiki kan wannan abu. Kuma ana gaya ma jama'a cewa jama'a kada su bari wata jita-jita ta zo ta kawo husuma tsakanin al'umma, tsakanin musulmai da Krista na arewacin Najeriya. Mu mun daɗe yau shekara da shekaru muna zama tare. Duk wanda ke son ya raba mu yana ƙaryace-ƙaryace, ko ya shiga wannan coci ya kashe wannan, ko ya shiga wannan masallaci ya kashe wannan, wallahi tallahi babu addini tsakanin na musulunci da na Krista da ya ka kashe mutum ɗaya. Saboda haka abin da nake cewa Malam Zaharuddin, abin da nake gaya ma al'umma su yi haƙuri. Manya-manyan sarakunanmu da malamanmu da dattijanmu duk sun shigo cikin wannan abun, kuma hankalinsu tashi, kuma suna gaya ma gwamnati abubuwan da ya kamata a yi. Kuma al'umma su yi haƙuri, kada su bari wata jita-jita ta kawo wani husuma tsakanin al'ummanmu. Abin da ake so
Dama da wannan tambayar na so mu yi ƙoƙarin kitsa wannan tattaunawa, Farfesa. A lokaci irin wannan da ake cikin wato rashin tabbas da haka da jita-jita kan wannan yiwuwar afkawa Najeriya da Donald Trump yake son ya yi saboda dai wannan zarge-zargen, me kake gani ya kamata 'yan ƙasa su yi domin hana wannan magana raba kawuna ci gaba da farraka kan musulmi da Kirista, abin ma ya kasance an mai da shi ya zama abin arziki da zai haɗa kawunan mutane domin ƙasa ta zama ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya?
Good. Kaga yanzu Malam Zaharuddin kana naka, ni kuma ina nawa. Amma babu manya-manyan a arewa da suka wuce sarakunanmu da malamanmu da dattijanmu. Duka su muka sama ido, kuma su muke tuntuɓa. Sarakuna su yi nasu, malamai a mimbari sun sha faɗi, suna kwantar da zukata da hankalin al'umma cewa babu dalilin da za a yi wani tarzoma don wani na son ya raba kawunanmu. Kuma manya-manyan mu dattijanmu, tsofaffin sojoji da tsofaffin ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, duka-duka duk ana magana yanzu a arewa ba kwance ake ba. Saboda haka al'umma in sun ji an yi shiru, wallahi ba a yi shiru ba don ba a wani abu ne ana yi. Kuma sarakunanmu, malamanmu da dattijanmu duk ana wani abu. Da ma wannan gwamnatin duk muna tuntuɓa su waɗanda ke cikin wannan gwamnati, muna gaya masu hatsarin da wayannan abubuwan za su ƙunsa. Kuma dole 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 a ci gaba da magana, kuma kuna aikin ku, kuma 'yan jarida suna aikin su, don baka san mutanen da suke jin ka ba. Saboda haka wannan fira da kake da ni da firarrakin da za ka yi da al'umma, a kwantar da hankalin jama'a kan wani hankali ya tashi don shugaban wata ƙasa ya zo ya ce zai kawo mana hari, babu li babu la. Saboda haka sarakunanmu, malamanmu da dattijanmu da kuma ana Ana tuntuɓar waɗanda ke gwamnati, ana gaya masu gaskiya abubuwan da ya kamata a yi. To muna aiki, muna aiki, ba bacci muke ba.
Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijan Arewa a wannan ƙungiya taku ta Northern Elders Forum, muna godiya sosai.
Na gode, Malam Zaharuddin.